أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu sauraron wannan tasha, fatan alkhairan Allah a gare mu baki ɗaya, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wani sabon shiri na Ina Mai Son Gyara. To, da fatan masu son gyara ne suka tattaru suke sauraron wannan shiri. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya sa mu ji, mu bi, mu gyara, mu samu tagomashi da riba a duniya da lahira, amin. To, kamar yadda kuka saurari shirin da ya gabata akan wato na Ina Mai Son Gyara, mun tattauna akan magana akan wato ma'anan nasara, nasara a 'ya'ya. Idan mutum ya ga 'ya'yansa sun girma, ba shi ne yake nuna cewar ya yi nasara ba. Kamar yadda kuka ji, nasara shi ne a kan me suka tashi, me suka zama, a kan me ya ɗora su. To a nan ne za a tantance idan aka yi dalla-dalla a ina ribar take, a ina faɗuwa take. In mahaifa sun ɗora 'ya'yansu akan alkhairi, akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so su da shi na alkhairansa duniya da lahira, ma'ana sun danganta su da Allah, sun alaƙantar da alaƙarsu da mahaliccinsu, alaƙa mai ƙarfi a cikin zukatansu ta bayyana a ayyukansu, falillahi alhamdu, wannan shi ne nasara. Amma ba wai mutum 'ya'yansa su girma ba a yi ta ƙirga masa 'ya'ya a gansu kala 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 suna burge idanduna, ba haka ba ne. Allah ya sa mu dace. Mun ji cewar nasara ita ce mutum ya amfana da abu a duniya, ya amfana da shi a lahira, ya yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Domin su 'ya'ya wato kyauta ce ta musamman ta Allah subhanahu wa ta'ala, kyautar da ta tattare alkhairai masu yawa wanda baki ba zai iya ƙirga su ba. Alkhairai ne manya-manya a ciki da kuma ƙananu. Wato jerin alkhairai ne, akwai sahun manya-manyan alkhairai, akwai sahun kuma ƙananun alkhairai. Yana daga cikin mafi ƙanƙanta alkhairin da yake cikin kyautar da Allah ya bawa iyaye ta 'ya'ya. Wato mafi ƙarancin alkhairi shine farin cikin da iyaye za su samu ko suke samu a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta su da haihuwa. Mun san dai cewar farin cikin da mutum yake samu, to wannan farin cikin, sannan kuma da farin cikin da iyaye suke samu a lokacin da suke wasa da yaransu, musamman in suna 'yan ƙananu. In dai mutum iyaye ne sun san irin wannan farin cikin. Sannan kuma da farin cikin da yake cikin shaƙuwa da yaro, musamman yana ƙarami. Sannan da farin ciki wanda yake cikin wanda iyaye suke ji idan suka yi wa yaransu kwalliya, suka saka musu sutura mai kyau, ya zama cewar yaran suna farin ciki, su ma suna murna, iyayen su ma suna farin ciki. Da kuma abin da iyaye suke ji a cikin zuciyarsu cewar wannan fa ɗan ko wannan fa 'yar nawa ne, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya bani. Ma'ana babu wani wanda yake da iko da su a cikin mutane sama da iyaye.
Kuma 'ya'yan ba su da wani wanda ya fi iyayensu a cikin mutane. Iyaye suna jin farin ciki irin wannan. To wannan duka farin cikin nan da ake ji, duka wanda na lissafa, shi ne farin ciki mafi ƙanƙanta a cikin tarin alkhairan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙunshe a cikin kyautar da yake yi wa iyaye idan ya ba su 'ya'ya. Sannan mafi girman farin cikin kuma, mafi girma wanda ya fi kowanne, mafi girman alkhairin kai, afwan, na faɗi ƙarami daga mafi ƙanƙanta alkhairi daga cikin alkhairan da ya ƙunshi kyautar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ke ba wa iyaye idan ya ba su ‘ya'ya, ma'ana ta ‘ya'ya, to zan faɗi mafi girman alkhairin kuma. Mafi girman alkhairin wanda ya fi kowanne a ciki, dama na ce alkhairai ne sahu-sahu, manya-manya da ƙananu, sai na faɗi mafi ƙanƙantar. To mafi girman alkhairin kuma shine wato Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa iyaye ‘ya'ya ne saboda su zama kamar wani idon ruwa, yanda idon ruwa yake ɓulɓulowa, yake ɓuɓɓugowa constantly baya dakatawa. To haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nufi iyaye da wannan alkhairin idan ya ba su ‘ya'ya. Wato su zama maɓuɓɓugar alkhairai ne ga iyaye tun daga duniya har izuwa lahira. Kamar misalin share ne, wato wadda aka subhanallahi, aka yankar wa iyaye, wato aka ba su ita free, kyauta, sannan kuma a kullum za ta dinga bunƙasa. Mun san yadda share take, za ta dinga bunƙasa, tana bunƙasa. A dalilin me za ta bunƙasa? Zan zo ne bayani. Idan mutum ya kyautata tarbiyyar 'ya'yan shi, to duk wanda suka yi wa wannan tarbiyyar yana da wannan share ɗin. Duk wanda suka yi wa wannan tarbiyyar 'ya'yansu ne, kowa suka tarbiyyantar da abin da iyaye suka koya musu na alkhairi, suna da wannan kason har ila yawmin qiyama. To kamar ita ce, subhanallahi, aka yankar wa mutum kyauta free ba tare da wani aiki da yi ba, rahama ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Za su dinga samun lada, su dinga samun lada. Shine abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa a ingantaccen hadisi, hadisin Abu Hurairah wanda Muslim ya rawaito: "Idza mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath." Idan ɗan adam ya mutu, wato aikinsa ya yanke, sai dai ɗaya daga cikin abu uku. Wato dukkanin ibadar mutum, dukkanin kowane irin aikin alkhairi da mutum yake, idan ya mutu shikenan an daina rubuta masa lada saboda ya daina. Amma illa min thalath, ɗaya daga cikin abubuwa guda uku, in dai mutum yana yi, to za a ci gaba da rubuta masa lada continuously ila har zuwa lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya so. To a ciki akwai ɗa, aw waladin salihin, ma'ana ɗan da ya yi masa tarbiyya ya zama mutumi na ƙwarai. To shi ma ba a yanke wa iyaye ladan wannan yaron. To iyaye, da fatan kuna jin wannan babban babban magana, saboda subhanallahi, in dai har iyaye suka fahimci ɗa maɓuɓɓugar alkhairai ne na duniya har izuwa lahira, in dai mun fahimci wannan, to lallai za mu sake gyara zama wajen yadda za mu karɓi baiwar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana, da yadda za mu kula da ita ta zame mana maɓuɓɓugar alkhairai. Kun san kuma tana iya zama akasi, ta zama maɓuɓɓugar sharri idan mutum ya juya. To iyaye suna samun mafi girman alkhairin nan ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi Allah Subhanahu wa Ta'ala haka ya sare, haka ya hore. In ka nema, in ka dace da wannan, khalas, shi kenan. To mafi girman alkhairin nan da ake samu, wanda kowa na san cewar zai yi kwaɗayi a ce ɗan da ya haifa ko guda ɗaya ne ya zame masa haka, kuma ba maganar yawa ba ne. Idan kana da masu yawa ka tarbiyyantar da su, kana da fadala mai yawa. Idan kana da guda ɗaya, ko guda ɗaya ne, wallahi al'azim mutum ya tarbiyyantar da shi ya ishe shi. Amma da sharaɗi.
Idan ana so a samu wannan babban alkhairin, akwai sharaɗi. Malaman tarbiyya sun yi mana magana, sun yi mana rubuce-rubuce akan yaya za a yi a tarbiyyantar da ɗa ya zama maɓuɓɓugar alkhairai ga iyaye tun daga duniyarsu har izuwa lahirarsu. Haka shi ma ya zama alkhairai a kansa, ya zama alkhairai ga waninsa ila yawmil qiyama. To wajibi, wajibi sai an tarbiyyantar da yaro waɗannan nau'ika na tarbiyya. Na farko, tarbiyya imaniya, wato sai an wa mutum tarbiyyar imani. Mutum ya san Allah, mutum ya san Annabi alaihi salatu wassalam tun tashin shi, tun yana yaro, tun daga jariranta. Subhanallah. Ya san shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ita a hankali, a hankali, a hankali. Sannan a yi masa tarbiyya akhlaqiyya, ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'un da suke cikin shari'ar kenan. A yi masa tarbiyya aqaliyya, wato a tarbiyyantar da hankalinsa wajen ba shi tataccen ilimi mai kyau na shari'a. Sannan a yi masa tarbiyya fikriya, a saita tunanin shi wajen yadda zai zama cewar tunani yake yi, yana tunani saitaccen tunani. Wato kada ƙwaƙwalwa ta zama ƙwaƙwalwar kaza wacce muke fama da ita yanzu. Kada ƙwaƙwalwa ta zama ƙwaƙwalwar kifi. Subhanallah, ka ga babban mutum, babban mutum, mutum mai shekaru kana magana da shi da yaren da yake yin magana. Ku shafe awa ɗaya ko sama da haka kuna magana, amma subhanallahi, gaba ɗaya ta zirare bai fahimta ba. Ƙwaƙwalwar kaza ke, ƙwaƙwalwar kifi. To ya zama cewar an guje wa ƙwaƙwalwar kifi, an guje wa ƙwaƙwalwar kaza. Subhanallah. Sannan a yi masa tarbiyya jinsiyya, ya zama ya bambance jinsinsa. In mace ce, ta san ita mace ce, saboda haka akwai wani gaba, akwai wani hijabi tsakaninta da maza. Sai abin da shari'a ta hukunta za ta yi mu'amala da maza. Tun daga yarinta ake wannan, tun daga haifuwar yaro. Ya zama cewa an mashi tarbiyya, amma an wa yaro tarbiyya jinsiyya, saboda idan ya tashi ba shi da matsalar cuɗanyuwa yadda shari'a ta haramta tsakaninsa da maza. Haka ake yi. Sannan tarbiyya ijtima'iyya, ya zama cewar iyaye sun tarbiyyantar da yara tarbiyya ta mu'amala da mutane, yadda ba za su zama azzalumai ba, kuma a koya musu dabarar da su ma za su guje ba za a zalunce su ba. Duk da cewar duk dabarar ka dole wani lokaci a zalunce ka, amma gwanda a zalunce ka da ka zalunci wani. Sannan sai kuma tarbiyya jasadiyya, wato tarbiyyar jiki, yadda za a kula da jiki ya zama mai lafiya, ya zama mai lafiya tun tashin yaro. Ba wai lalle sai an ba shi abinciccika masu tsada ba, a'a, abinciccikan da ba za su cutar da shi ba kuma za su amfanar da shi, ko da ba masu tsada ba ne. A kula da shi yanayin yadda duk wani kai kawon shi yadda zai zama lafiyayye. Wannan shi ne branches na tarbiyya da ake yi wa yaro. Idan aka yi wa mutum wannan, bayan kuma an maida al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala, addu'a babu dare ba rana, ana neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, ana ƙasƙantar da kai wurin Allah. Mutum ya tabbatar da cewar duk tarbiyyar shi, ba shi da dabara, ba shi da ƙarfi. Shiriya tana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum yana ta roƙon shiriya, yana ta roƙon shiriya. To wannan shi ne idan aka yi wa yaro wannan aka dace, Allah subhanahu wa ta'ala idan ya so sai ya zartar da alkhairan da dama shi ya nufata zai ba wa mutum. Masu sauraron wannan tasha mai albarka, Ina Mai Son Gyara. Da fatan kun ji waɗannan maganganu da na yi, kuma kowannenmu zai zabura, subhanallahi, ya aikata abin da kowannenmu ya ƙoƙari Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya samu wannan rabo, kuma ya gode wa Allah, saboda yin tarbiyya ga 'ya'ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kan baiwar da yawa mutum Allah yi wa mutum ne. Kuma kar ku manta, mutum ba zai iya yin tarbiyya ba fa sai yana da ita. Kamar yadda malaman tarbiyya suke cewa idan suna magana akan tarbiyya, su ce faqidi shay ila yu'ti. Mutumin da ba shi da abu baya iya ba da shi. Kuma abin da za mu yi tunanin cewar dukkaninmu mu ma 'ya'ya ne. Don haka kowannenmu, duk wanda bai samu wannan tarbiyyar ba, kowane mutum abin da ake so ya samu shine wannan. Ya samu tarbiyya imaniya, akhlaqiyya, aqliya, fikriya, jinsiya, ijtima'iyya, jasadiyya. Kowane mutum haka ake so. Rashin samun wannan shine abu ya lalace mana a rayuwa. Shine abu ya zame mana gaba ɗaya, mu ba mutane ba, mu ba dabbobi ba, subhanallah. Allah kai mana tsari da wannan yanayi da muke ciki. Allah ka dawo mana da hayyacinmu, ka taimake mu mu gyara. Da haka kowane mutum a cikin mu ana buƙatar ya zama cewar wajibinsa ya zama yana da wannan tarbiyyar. Don haka to yaya, menene abin yi? Duk wanda ba a yi mishi wannan tarbiyyar ba, abin yi shine shi ya ɗora kansa, ya yi wa kansa da kansa, sannan yi ta ƙoƙari. Kun ga aiki biyu ya same mu kenan. Muna yi wa kanmu tarbiyya kuma muna yi wa 'ya'yanmu tarbiyya, wajib. Naka yaya za mu yi tarbiyya imaniya? Wajibi sai mun koma makaranta mun san menene imani. Yaya menene imani, yaya imani yake zama na gaskiya, sannan kuma mu kasance masu imani da neman taimakon Allah. Akhlaqul Islam, tabi'u na musulunci, wajibi sai mun tarbiyyantar da kanmu su. To a lokacin da muka rungumi ilimin addini, a lokacin ne za mu yi wa hankulanmu tarbiyya, saboda abincin hankali shine ilimi. Mu saita tunaninmu a tarbiyya fikriya, tunaninmu ya dinga zama cewar a saita yake, subhanallah, mu dinga aiki da hankali. Tarbiyya jinsiya kuma wajibi sai mun tarbiyyantar da kanmu duk abin da yake haramun ne, abin da musuluncinmu, shari'armu ta sa mana mai hurma. Akwai gap, akwai limitation da shari'armu ta sa, to wajibi mu bi. Tsakaninmu mu san cewar kowane jinsi ya san matsayin shi, ya san iyakar shi. Sannan bayan wannan tarbiyya ijtima'iyya, mu kare haƙƙoƙin junanmu, yadda za mu yi zamantakewa mai kyau, mu kare haƙƙoƙin junanmu, ba zalunci, ba tonon asiri, ba ha'inci, ba damfara. Ya zama akwai kyakkyawar mu'amala a junanmu. Ya zama mun san ma cewar yaya za mu yi ma mu iya mu'amala, saboda subhanallah duka yanzu ba mu sani ba. Muna jawo kanmu ne abubuwa da yawa. Yanzu kamar misali, ba yanda subhanallahi mutum zai zo ya kusanci ɗan uwansa da zama da rayuwa face sun ɓata. To ko idan mutum ya san cewa lallai akwai abin ƙi zai iya faruwa idan na kusanci ɗan uwana da zaman rayuwa, abin da ya kamata, kai kana nesa naka yana nesa, za ku yi soyayya, za ku yi zumunci, ka taso ka zo gurin shi, ya tashi ya je gurinka. Amma wasu gani suke cewar ga gida ga gida ko gidanmu gaba ɗaya shine wai zumunci. Ba zumunci ba ne. Ƙarshe waɗannan mutanen su mutu cikin gaba, ƙarshe su mutu cikin fitina. To wajibi sai mun koyi cewar yaya za mu yi mu zauna yadda za mu iya jin daɗin rayuwarmu. Rayuwar nan ba wata rayuwa mai yawa ba ce. To 'yan rayuwa 'yan ƙanƙanuwa ko mutum ya ƙuntata kansa a ciki saboda bai san yadda shari'a ta tsara masa yadda zai zauna lafiya ba. Sannan kuma mu yi wa kanmu tarbiyya jasadiyya. Tarbiyya jasadiyya, mu kiyaye lafiyarmu. Wannan ciye-ciye da muke, subhanallahi, nan da nan mutum shekara 20, shekara 20 da wani abu ya nuna alamar tsufa. Shekara 20, shekara 20 da wani abu, shekara 30 mutum babu ƙwari. Duka mun lalata kanmu da ciye-ciye, kawai mun biye wa harshen mu abu mai daɗi mai ɗanɗano muke so. Ba mu damu da lafiyarmu ba. To wajibi sai mun dawo kan waɗannan matakai, mu karan kanmu iyaye, mu tarbiyyantar da kanmu waɗannan nau'o'i na tarbiyya, sannan kuma mu ɗora 'ya'yanmu a kai. To a lokacin nan kawai sai dai subhanallahi mu dinga ganin ruwan alkhairai yana zuba a cikin rayuwarmu, kafin kuma mu je lahira insha Allah mu arzuta da alkhairin aljanna.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Masu sauraron wannan tasha, da fatan za ku kasance a kodayaushe da shirye-shiryenmu na Markazin Tarbawi Al-Islami. Kada ku manta, wannan tasha tana gabatar da shiri Hanyar Sanin Allah, sannan tana gabatar da shiri mai suna Mafitarmu, tana gabatar da shiri mai suna Aiki da Hankali, tana gabatar da shiri mai suna Aure Nauyi Ne, Hutu Ne, afwan, Aure Hutu Ne ko kuma Nauyi Ne. Sannan kuma tana gabatar da shiri mai suna Ina Mai Son Gyara. Da fatan shirye-shiryenmu a kodayaushe za ku dinga kasancewa da su. Manufar ɗaya ce, mu fahimci addinin da aka aiko Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma mu sa shi a cikin aiki. Wato mu fahimta kuma mu yi aiki, mu tsira, mu gudu tare, mu tsira tare, mu tsira a duniya, mu tsira a lahira. Allah Subhanahu wa ta'ala ya da haka. Ne mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.